Alaiki salam wa rahmatullah.
Ina wuni ma?
Lafiya lau. Kuna lafiya? Adalla.
Wani kake nema a kira maka?
A'a, wurin ki na zo.
Wajena?
Ƙwarai kuwa. Zuwa ne in shaida miki a ko da ɗan wani sauran shirye-shiryen da zaki yi ki yi. Idan Allah ya kai mu gobe zaki mutu. Ƙwarai kuwa, gobe ne ranar ajalinki, goben Allah da iwar haka kina kabari. Sai a ɗan gyare-gyare ko ta biyayya ta uwa ko ta uba ko ta miji ko ta dangi. Yawwa. Ko ma abin da yake tsakaninki da Allah. In an samu sai a gyara, amma dai goben Allah da iwar haka kina kabari. Idan Allah ya kai mu gobe za ki mutu. Idan Allah ya kai mu gobe za ki mutu.
Malam nagartaccen mutum ne. Duk abin da ya faɗa, Allah yana ba shi dama, yana tabbata. Wannan abu da ya gaya miki, tabbas gobe za ki mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In kika mutu ina zan sa kaina? Ba ni da wata ƴa sai ke. Ke kike taimako na. Kin kula da rayuwata. Yaya zan yi?
Ba mutuwan nake tsoro ba. Haɗuwana da Ubangiji nake tsoro. Dangane da abubuwan da na aikata a rayuwata.
Ke kuwa wani mugu abu kika aikata? Kike tsoron haɗuwanki da Ubangiji?
Malam ya zo ya same ni har gida. Ya tabbatar min da cewa gobe zan mutu. Malam mutumin kirki ne. Ana alfahari da maganganunsa a wannan yankin.
Kafin an sami ki in ce maganar da ya faɗa gaskiya ce, zan baki dalili da nassin hadisi na Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wanda idan da za a ɗauki wannan hadisin a auna shi da maganganu irin na malam, wataƙila a ga cewa ya yi daidai. Kuma abinda malam ya gaya miki, ya ce ni amininsa ne, haka ne. Domin karatun da muka yi a Sudan tare muka yi karatu da shi, kuma tun muna ƙanana kusan tare muka karanta a halari ni da shi kafin karatun mai tsawo. Abin da ya karanta na karanta, sannan kuma Ubangiji Allah ya fifice shi da baiwa irin wacce ni bai bani ba. Ɗazu na gaya miki, na ce miki zan gaya miki abin da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, wanda shine dogaro akan abin da zan faɗa, ba san rai zan yi ba. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya faɗa a cikin wani hadisi da Imam Nawawi ya fito da shi. Annabi yake cewa rubba ash'asa a gabara, rubba ash'asa a gabara, madafu'un bil babi, law aqsama ala Allahi la abarra. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da yawa zaka ga mutum birgiza gashi, ma'ana kansa babu tsifa ba kum, sannan kuma rigarsa ta yi ciɗin-ciɗin, babu wanka ba wanki. In ne wa hadisin sharhi, tamkar in ka gan shi mahaukaci ka gani. Madafu'un bilbabi, wala Allah ma a wani gidan shine yake zama idan za a wuce a abin hawa ya buɗe ƙofa, wala Allah shine a ƙarshen gari a ƙofar garin da za a shigo, Mutane ba sa kallon sa a komai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lau a qasama alallahi, da zai ce wallahi a yanzu ba rana muke ba, shi wannan ya ce wallahi sai Allah ya mai da wannan ranar yanzu ta zama dare. Manzon Allah ya ce la abarrahu, sai Allah ya kuɓutar da shi, wallahi sai yayi daren. Duk abin da ya ce wa Allah sai yayi. Manzon Allah shi faɗi wannan. Kin ji misali na farko? Sannan kuma misali na biyu, Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam idu Sayyidina Umar dan Khattab, sahabinsa na biyu, yake ce masa a cikin mutanen da suka gabata na farko akwai wanda suke faɗar abin da Allah Ubangiji zai zartas na hukunci. Idan akwai shi a cikin al'ummata to Umar ne. Kin ji wannan dalilan guda biyu? To saboda haka jingine dogaro da wa'annan dalilai guda biyu da suka fito daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Alaramma in ya faɗa abu Allah baya karkatar da abin da ya faɗa. In ya ce kaza zai faru, wallahi sai ya faru, dan Allah ya masa wannan baiwa. Saboda haka abin da ya faɗa tabbas ne, in ce ma ba shi ya faɗa ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ne ya faɗa.
Malam, fuskarka tana nuni da cewa gobe zan mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shirin da kai ya tabbatar min da maganan da yake faɗi gaskiya ne kenan, yanzu gobe zan mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya hayyu ya qayyum, na shiga ukuna. Ya Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yawwa, ranka ya daɗe.
Eh, ina jinka.
Na so in samu in shigo ɗin.
Ina jinka.
To amma sai ce kafin dai in zo dai ya kamata in daɗa jaddada maka cewar wannan buƙatar da na zo maka da ita, boka.
Ina jinka.
Dan Allah a taimaka a dube ni.
Ai wannan abu ne mai sauƙi. Na ɗauka ma ca za ka ce gabaki ɗaya matan da kuka haɗa idanu su mutu. Ai in dai soyayya ce, wannan aiki ne mai sauƙi. Duk yadda aka haifa aka tsugunna aka haife ta, idan har ne maka aiki to za ta dinka bin ka har sai ka dinka guduwa.
Kan unguwan nan ba mai bakin jini na, amma idan Allah ya taimake ni ka samu ka mun wannan layin, wallahi babban buƙata ta, babban buri na yau a ce duk wacce na kalla kafin ma in yi magana ta ji a duniya ba wanda ya mata in ba ni ba.
Amma fa da sharaɗi ka turo kuɗi masu yawa, domin sai na je daji bakwai zan ebo mahaɗin da zan haɗa layar. Idan na kammala zan kira ka, ka zo ka, zan tsaga kafaɗarka ta hagun in saka maka layar. Duk inda kuka haɗa ido da matar duk da kake buƙata, wannan bata isa ba, an gama da ita. Kada ka damu, ba za ka ji zafin komai ba. Ai ina aiki da rauhanai, ina aiki kuma da aljanu. Kawai biyan buƙatar ka kawai ka turo kuɗi, domin zan je dazuzzuka daban-daban. Sai na je daji bakwai zan ebo mahaɗin da zan haɗa layar.
A ni ba ko nawa ne zan nemo in bayar, ko nawa ne zan nemo in bayar, ba ni da wani tashin hankali akan wannan abu, ni dai buƙata ta ta biya.
Ina jiran ka, sai na ganka.
Yawwa, to yayi kyau. Ka daɗe, ka daɗe kana yi boka, ka daɗe kana yi. Allah rufa asiri. Na gode.
Bukatar ka za ta biya. Da gaggawa kai nake jira.
Eh, zan tura maka yanzu ma kuwan Allah da. Yawwa.
Sai na ganka. Na gode Ifritu. Yaya jinin ya ishe ka? Baka da matsala. Jar!
Ga layar Ɗanladi sheken kura ta kammalu. Mata za ku ci ubanku, maƙaƙin mata za ku ci ubanku, fararen mata kuma za ku ci ubanku. Ɗanladi buƙatarsa ta biya, ni ma boka Tsidau buƙatata ta biya, kai ma Ifritu buƙatar ka ta biya. Na gode. Domin Ɗanladi shegen kura ya mallaki layar da babu wanda yake da irinta.
Akwai abin da ke damun ki a ranki? To ai ni ma akwai abin da ke damuna kuma a cikin raina.
To me ke damun ka?
Me ke damuna? Ke me ke damun ki?